Assalamu alaikum. Harijin Tsoho Return, kashi na 29. To doctor fa ya ga ta kanshi, domin kuwa wannan ciki na Amani ya gane kuran shi, don a kan shi take wuni. Hajiya ta buƙaci ya dawo da ita gida tunda cikin ya tsufa. Dariya doctor ya ce, "Hajiya, sai kuma ciwo ya taso sai a fara nema na a waya, saɓanin kwana guri guda da muke. Don haka ki dai taya ta da addu'a kawai, Allah ya bata sauƙi." Addu'a sauka lafiya Hajiya ta yi, don ta san doctor ya fi ta muhimmanci a zama tare da Amani. Doctor ya cika da mamaki lokacin da ya mata scanning ya ga 'yan uku za ta haifa. Tsabar murna har kuka da idonsa. Ɓoye mata haka idan Amani ta kwantar da hankalinta, don ya san ta ji 'yan uku za ta haifa za ta iya sa masa daru. "Ki daure mu je mu siyayyan baby, kar haihuwan nan ta sammace mu, Amani." Cewar doctor yana kallon ta. "To ni sai mutane su ta kallo na. Ana gane abin da na yi na samu ciki, gaskiya ni dai ba za na ba." Cewar Amani a shagwaɓe. "Za mu je tare an jima in rana ta sanyi, gurin da za mu ba mai kallon ki, kin ji shalele na?" Ciwon doctor. Ya jima yana rarrashin ta kamun ta yadda za ta je din. Aiko bayan la'asar suka kintsa shi da ita suka nufi wajen sayayya. Tana sanye da doguwar riga mai kyau da ta fito da cikin jikinta, ta yafa mayafinta. Doctor ke jan mota, ba su tsaya ko ina ba sai shagon Nafisa, wanda ita Amana bata san ko na waye ba. Fitowa suka yi, doctor yana riƙe da hannun Amana suka shiga gurin, tana taka a hankali. Nafisa na zaune, sai ganin su ta yi suna shigowa, a zabure ta miƙe tsaye, baki buɗe take kallon cikin Amana. Sai lokacin Amana ta ankare da inda suka zo, ta yi sauri ta yi bayan doctor ta ɓuya. Da sauri Nafisa ta ƙara gun tana faɗin, "Sannun ku da zuwa. Haba Amani, ba za ki zo gurin momin ki ba kike ɓoyewa? Ai komi ya wuce." Cewar Nafisa tana kamo ta. Kan kujera ta kai ta ta zaunar da ita, sai sannan take mata. Doctor shi ma gefen Amani ya je ya zauna yana kallon Nafisa da ita ma shi take kallo. "Wata kam daman haihuwa na jiran uwan 'ya'yanka da girma ne ashe, doctor?" Cewar Nafisa tana murmushi. Murmushi ya ce, "Ni ma daga baya na gane haka, Nafisa. Kin ga dai ikon Allah ko?" Ciwon doctor yana kallon ta. "Tabbas Allah gwani akan komi. Ina muku murna, Allah ya sauke ta lafiya. Ashe ba don kun zo ba sai dai na ji haihuwa." Cewar Nafisa. "Momi, ashe kin buɗe shago? Abba bai taɓa faɗa min ba." Cewar Amana a ɗan kunya ce. "Ai to bai kyauta ba da bai faɗa miki ba. Duk gudunmawar da ya bayar a shagon." Cewar Nafisa tana murmushi. "To ku taru ku yi min duka, zan fa amsa laifina." Cewar Abba yana dariya. "Ka zama hukuma ai sai rarrashi." Cewar Amani. "Wai siyayyan kayan bebi muka zo, Hajjaju, a haɗa mana." Cewar doctor. "To ranka ya daɗe. Bari mu zaga ta zaɓa wani gender ne." Cewar Nafisa. "Ai mix kawai, both maza da mata." Cewar doctor, don bai son Amana ta san me za ta haifa. Haka aka yi cikin ƙanƙanin lokaci Nafisa ta sa yaran shago haɗo kayan haihuwa na gani na faɗa. Ko da doctor ya ce nawa ne kuɗin, kin faɗa masa ta yi. Haka ya yi mata transfer na 10 million, don ya san kayan ba za su wuce haka ba. Har mota ta raka suka tafi, kayan su kuma motar shago suka kai mawa don suna da yawa. Amma na tafiya ta nisa, duk lissafin ta watan gobe za ta haihu. Shi sa hankalin ta ke kwance. Shi ko doctor daman ya riga da ya tsara ba zai bar ta ta yi naƙuda ba. CS zai mata ya ciro kayan shi, don a scanning ya ga ɗaya a kwance yake. Ko da wasa bai sanar da ita ba, sai dai yana ta shirin shi don bai son haihuwar ta sa jinin ta ya hau. Yau ne ranar da ya ɗauka zai mata CS ɗin, don haka ya sa tun asuba ya ce ta zo ta raka shi asibiti. Kukan shagwaba ta yi masa akan ba za ta je ba. Lallaɓa ta yi dai ta amince suka tafi, wanda ya yi haka ne don kar ta ci abinci tun da rabanta da abinci tun daren jiya. Ko da suka zo ofis ɗin shi ta kwanta tana ta bacci dan bai ishe ta ba. Ai sai 8 aka gama shirya komai ya zo ya tashe ta. "Abba, wai me yasa ka tashe ni yanzu? Ba ka san cikin ne yana damuna ba?" Cewar Amani tana turo baki. "Ai shi sa na ɗauko ki, ki zo asibiti a duba ki da kyau a ga ranar haihuwa." Ciwon doctor yana murmushi. Tashi ta zaune tana murmushi. "Allah ya sa yau ne. Kin dai shirya in ta zo yau ɗin ko?" Ciwon doctor yana dariya. "Wallahi na shirya, Abba, na gaji da cikin nan, ni kaɗai na san nauyin shi da nake ji." Cewar Amani. "To mu je wancan ɗakin in miki wata allura da zai sa bakin mahaifan buɗewa da sauri." Ba tare da damuwar komi ba ta sauko ta bi shi tana ta murna har suka shiga ɗakin. Bata gane komi ba. Kanka dai ɗaura ta bayan ya cire mata riga ya sa mata ta CS wacce ta ɗauka ta haihuwa ce. BP ya mata, ya ga komi normal, sannan ya mata allura a gadon baya, sannan ya kwantar da ita. Wasa-wasa Amana tana son motsa, amma ta ji ta kasa ko motsa yatsanta, ido kawai take buɗewa da baki. Labule doctor ya sa a tsakaninsu, sai ga nurses a gefenta suna mata sannu. Ta ji kamar an ja mata abu a mahaifarta, amma bata san ko me ba. Tana dai jin ana ta bubuɗe mata ciki, sai lokacin ta fahimci CS ake mata. Wasu hawaye ne ke biyu a idonta na tausayin mijin nata, wato duka ya ɓoye mata ne don kar hankalinta ya tashi. Cikin sa'a doctor ya zo da 'ya'yan shi a kan shi.
Guda uku duka maza. Kuka sosai yake na murna, amma na taya shi lokacin da aka cire mata yaran duka a jikinta tana wa Allah kirari. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kammala komai. Tuni su ma nurses ɗin suka shirya babies ɗin. Lokacin da aka fito da ita daga CS ɗin, tuni kowa ya hallara a family ɗin. Dr. Hana ya ajiye kanta sai washe gari don bai son su sa mata ciwon kai, shi sa yaran kawai aka bari suka yi ta ɗauka. Washe gari amma har tafiya ta yi don mijinta tsaye yake akan ta yana bata kulawa kamar kwai akan kamfa. A ranar 'yan uwanta suka shigo, kowa sai murna yake da haihuwa, ana ta taya doctor murna. Hajiya ku har kuka take saboda murnar haihuwan. Shi ko doctor baya iya magana, kawai godiya yake wa Allah. Ba abin da ya fi masa daɗi da haihuwar kamar gwada jinin Amani da ya samu ba HIV ɗin yanzu a jininta. Ita ma san da ya faɗa mata ta yi murna sosai har da hawayenta tana wa Allah godiya. To faɗa muku irin bidirin da aka yi a taron sunan 'yan ukun Amani abu ne da zai zamo ƙauyenci, shi sa sai dai kawai Allah ya raya za mu iya cewa ya ba mai jego lafiya. Mai aikin taya reno da sauran ayyuka doctor ya ɗauko mata don ita kaɗai ba za ta iya ba. Doctor yana jin duniyarsa sabuwa yanzu, ga matarsa ga 'ya'yansa, abin gwanin burgewa. So da ƙauna sai ƙaruwa suke a zukata. Duk wata kulawa da gata ba wacce Amani bata samu ba ta kowane fannin, daga dangin miji ba shi mijin ba, kowa son ta yake ita da 'ya'yanta. Nafisa ma akwati 12 ta kawo wa yaran lokacin suna, kuma time to time tana kiran Amani ta jiya take ita da yaran. Bayan watanni 2 da haihuwar Amani, tuni an koma turaka, zaune suke ita da shi suna hira game da hannayen jarinsu da yake UK. Daniel ya turo musu riba, shine yake lissafin nawa nawa ne za a sa wa yaran a saving ɗinsu da ya buɗe musu. "Abba, in ba za ka damu ba ina son mai wata magana," cewar Amani a tausashe. Ɗagowa ya dube ta ya ce, "Wace magana ce wannan, Amani?" ya faɗi yana mai da hankalin sagonta. "So nake ka dawo da Anti Nafisa gidanka don alfarman Allah da manzansa. Zawarci san bai dace da ita ba," cewar Amani kamar za ta yi kuka. Shiru yana nazari kamar ya bata amsa da cewa ba kya kishi na, ke ma kin daina so na ko? "Abba, ba batun babu so ko kishi ba ne. Dacewa nake maka. Tunda ka sani na sani ba ta da wani mummunan hali, don haka kai abin da ya dace," cewar Amani. "To Amani, zan duba yiwu haka, amma please ba yanzu ba," cewar doctor. "Na ji, ni dai ban san a ja lokaci gaskiya in alfarmar da na nema za ta samu," ta faɗi tana tura baki gaba. Murmushi doctor ya, "To amma na za a dawo da ita cikin satin nan, haka ya miki?" Rungume shi tai tana dariya game da yi masa godiya, har ranta tana son Nafisa dan ba za ta mance zamansa a UK ba. Yau a office doctor ya kira Nafisa a waya. Bayan ta ɗaga sun gaisa, ta tambaye shi Amana da yara, ya ce suna lafiya lau. Shiru ce ta biyu baya, sannan Abba ya kau da shirin da cewa, "Ƙanwarki ta ce ba ta son kina zuwa shago kullum. Ta ce at least ki samu hutun amarci ko na wata guda ne. Na ce to ban sani ba ko kin shirya hutun?" Ciwon doctor yana sauraron ta. Tuni Nafisa ta fahimci saƙon nashi. Hawaye ke biyu a idonta, ta ce muryar tana rawa, "Ka ce mata a ina hutun zai kasance, yaushe take so na taho hutun?" "Ranar Juma'a bayan sallar Juma'a," ciwon doctor yana jin son matar tashi a ran shi. "Allah ya kai mu, zan zama cikin shiri," cewar Nafisa. Sallama ya yi mata yana murmushi, ita ko sujada ta yi tana yi wa Allah godiya da ya amsa roƙonta. Dokta masu gyaran gida ya kira ya ba su key ɗin gidan Nafisa na da, ya yi musu bayanin abin da yake so a yi masa a gidan, kama daga fenti, furnitures, duka ya sauya. To, kamar yadda ya ce haka ta faru, sati na zuwa aka mai da aurensa da Nafisa bisa amincewar mahaifiyarsa. Amani ta yi murna sosai da mai da auren nan da Dokta da Nafisa, don haka shine daidai. Nafisa sosai take nuna Amanu ƙauna da ita da 'ya'yanta, wanda haka sosai ya ƙara mata kima da daraja a idon Dokta da Amani da duk gidan baki ɗaya. Hajiyan Dokta ba lafiya, wanda har asibiti sai da Dokta ya kwantar da ita, amma jiki ya ƙi. Dole ya ɗauko Adil ya kai wa Amani. Ai kufur ta ƙi amsar shi, ta ce ta ji da na gidan ma, don haka ya kai wa Nafisa shi in dai ba so yake ta zama mental ba. Dole doctor ya wuce da Adil zuwa gidan Nafisa. Wayyo Nafisa kuka take har da hawaye na murnan kawo mata Adil ɗin. To su Adil an sami yadda aka saba, domin gata Nafisa take bashi fiye da gurin Hajiya, hatta shago da shi take zuwa. Ko da Hajiya ta samu sauƙi bata ce a da shi ba, ta ci gaba da masa fatan alkhairi. Yau an waye gari da mummunan labarin mutuwar mijin ƙawar Zara, Halima. Ya rasu sakamakon hatsarin mota. Wayyo Zara ta yi kuka kamar za ta mutu, sai da Daɗi ya nuna ɓacin ransa sannan ta rage kuka. Haka Zara ta koma gidansu Halima, aka gama zaman makoki da ita, har Khadija ma ba a barta a baya ba sun ji gaisuwa. Halima ko magana ba ta son yi sosai saboda ɗacin mutuwar mijin nata. Su Zara ke rarrashinta daban baki. Bayan watanni 6 da rasuwar mijin Halima aka waye gari Umman Zara ita ma ta rasu sakamakon ciwon ciki mai tsanani. Wayyo Zara da abbanta, yanayi ne da ba su taɓa tunanin faruwan shi ba.
Tun suna kukan fili har ya koma na zuci, dan Zara sai da aka dinga haɗa mata da roƙon Allah sannan aka samu kanta.